Irin wannan wa'azin, irin wannan karatun, irin wannan tunatarwar shine malamanmu ya kamata ku tsaye a kai a wannan kadamin, a wannan lokacin da muke cikin tashin hankali da masifa. Mun faɗa, mun ƙara faɗe, ku zage mu, ku ci gaba da zagin mu, duk abin da za ku yi, ku yi. Mun faɗa.
Ka san mu yan arewa kaji ne, kamar yadda aka faɗa. Da gaske ne, sai fa wanda Allah ya sa ya zama mutum a cikin mu. Amma yanzu ka duba abin da yake faruwa a arewa mana. Wannan shi zai nuna maka irin matakin da arewa ta kai wajen lalacewa. Wallahi ba za ka ga wannan a kudu ba. A ce celebrities namu, celebrities ba, idan ana maganar celebrities a kudu, wani celebrity a kudu ya fi gwamnanka, ya fi gwamnan garin kuɗi. Amma celebrities namu a arewa 'yan fim ne, amma ake zuwa ake jera su a layi, ana ɗaukan bidiyon su, ana raba musu shinkafa. Kaga ɗaya kenan. Aka sake kuma nuno limaman juma'a, su ma ana ɗaukan sa a bidiyo, ana raba musu shinkafa da 20,000 20,000, saboda an san cewa wannan ita ce matsala arewa. Har yanzu arewa daga cikin matsalolinta bata wuce matsalar shinkafa ba. Yanzu akan shinkafa ne wancan ɗan fim ɗin yake cewa duk matsalolin da ake fama da shi a arewa babu, kuma shugaban ƙasa ya gama yin mana duk wani gata. Eh, saboda shiwa an ba shi shinkafa, ya kikkira wanda zai kira yawa ya raba musu. Allah ko ya tsine ma wannan shinkafa, malam. Wannan dai irin shinkafa, Allah ya tsine mata.
Amin.
Wai yanzu wa'innan irin muryar da za a ji kenan daga gare su a lokacin da ake kashe musulmi. Yanzu a cikin watan azumin nan musulmai nawa aka kashe? Ina rantse muku da Allah, a cikin watan azumin nan an kashe musulmai ba su gaza 300 ba, ba su gaza 300 ba. An salwantar da rayuka, banda wa'inda aka raba da gidajensu, banda wa'inda kuma suke hannun masu garkuwa har yanzu. Amma wai abin mamaki da zai baka mamaki a ƙasar nan, malami ya zo ya zauna akan kujera, ya zo ya yi wa'azi, ya ce wai ba a kyauta ba, wai a ce wai har saƙon ya isa gare su, wai ana neman shi ruwa a jala za a kama shi. Shi kuma wai yawa, wai ya gudu. Malam, yadda kaga mun faɗa gaskiyar nan, ba inda za mu je. Yawa, in dai akan rayukan wa, in dai akan rayukan da ake zubarwa ne a arewacin Najeriya, yadda ka ji mun faɗi wannan maganan, in ka ga dama kaka bari mu kwana a duniya. Amma la ba inda za mu je. To wayan gudun je ina? Ashe abin da na faɗa ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. To idan na gudu ba zan dawo ba kenan? To in zan dawo, to me amfanin gudun? Ko kuma fahimci abin da kyau? Yanzu ina tafsirin na in faɗa maganan cewa abin da ake na kashe mutane da yin garkuwa da su a wannan ƙasar, shugabanninmu sun ci amananmu, sun ci amanar da Allah ya ba su. Wai kuma sai a zo a ce za a kama ni, kuma sai in gudu, shikenan sai in bar tafsirin, sai kuma in sa ran kuma dawowa. To in na dawo ba za a kama nan ba kenan? Ko kun fahimci abin da kyau? In dai har zan gudu, to bai ma kamata in faɗa ba tun farko, bai ma kamata wa in faɗa ba. Ke yasa ni na sha faɗa, mu ce mu a Abuja muke, ka san zuwa ake a ɗauko a zuwa Abuja. To ni a Abuja nake, kaga ba wani wahala ma. Tsakaninmu da Bila ba nisa, bai fi minti 20 ya kai ka Bila ba. To kaga ba wani wahala shi. Amma kuma dole mu faɗa cewa me ana kashe al'umma. Dole mu faɗa cewa ministan tsaro, amanan da ke kan shi yana riƙon sa kai na kashi a kanta. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, amanan da ke kan shi, duk wani mutumin da ya mutu ko aka yi garkuwa da shi, za a zo da kai ranar kiyama da shi mutumin a gaban Allah, yana: "Ubangiji, ka kwatan min haƙƙina, ya aka ya bari aka sace ni? Ya aka ya bari Aka kashe ni, ya aka ya bari aka sace ni har na biya kuɗin fansa? Duk kuɗin fansan da aka biya, na rantsi da Allah, shugabanni sai sun biya shi a lahira. Duk ran da aka salwantar. Yanzu haka labarin da nake ji a Sokoto, mata ne aka je aka yi kidnapping ma suna da ciki, yanzu haka sun haihuwa hannun yan bindiga a cikin me watan azumi. Yanzu wannan abin da yake faruwa, sai a ce ba za a yi magana ba, sai a ce ba za a ce cewa wa'inda aka ba su amanan sun ci amanan ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Kenan ma ashe ma mun fi tsoron ku fiye da Allah. Kenan mun ma zama Yahudawa da Allah ya ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. To ba wannan zai baka mamaki ba. Alkali dai da kake ji Zaria, wai alkali ya gudu. Na ce to wai gudu je na? A'a, wannan ma bai wadata ba. Wai sai ga doka daga sama, daga uwar kungi, daga me yake cewa ne, ƙungiya, cewa an dakatar da shi daga tafsiri da yake yi saboda me? Ka san wani abu da abin ya daure min kai ɗazu, sai na kira mai shago Zaria, sai na ce wai ni tukunna da yake ni na ga wa'azozin shi da ya akan shugabanni, wai wanne ne daga ciki ne ya zama dalilin da yasa aka dakatar da shi? Sai mai shago ya ce to ka shawayan kan tura maka. Sai ya tura min. Kawai fa kalmar da ya faɗa shine Mutawalle, ka ci amana da aka baka na ministan tsaro. Wane, ka ci amana kuma za ka amsa tambaya a ranar kiyama. Wannan ita ce laifi, ita ce laifin da yawa gwamnati, ita ce laifin da yawa ƙungiya. To an turo wai an dakatar da shi. Ba wanne ya fi bata min rai ba, abin da ya fi bata min rai, shi alkali wai ya karɓi dakatarwa. To yanzu fa lokaci ne na social media, idan wani ya dakatar da kai ko a cikin fala ko a cikin kitchen, sai kai wa'azi kuma sai ya tafi. Yasa wani ya taba zuwa ya ce min, malam, kana yawan caccakan 'yan siyasa, za mu sa a dakatar da kai daga karatu da kake a masallacin nan saboda kana yawan sassakan. Na ce to ba uban wani ya naɗa na ba, ko ba uban da ya sai ya sauke ni. Haka ne? Da akwai wanda ya naɗa ni? Kaga tafsirin da nake, ba wanda yake ɗaukar nauyinsa sai ubangijin da ya halicce mu. Bare a ce wata ƙungiya, ita fa ƙungiya muna supporting ƙungiya ne saboda sunna da musulunci, amma ba muna yin sunna ne saboda ƙungiya ba. Da haka inda ta kauce, Allah za mu kauce. Inda ta kauce, to wala mu za mu kauce mu riƙewa asalin gaske, dan akan manufar da aka gina ƙungiya kenan, shine ta yaƙi bid'a, ta yaƙi shirka, ta yaƙi zalunci. Amma me? To shi yasa duk wa'azin da kaga ya fita media nawa, ba da yawon kowa na yi ba, da yawuna na yi. In za a kama ne za a kama, ba wanda za a ɗora ma wani nauyi, ba wanda za a ɗaura ma nauyi. In sun ga dama, idan suka kulle musu, jefa mukullin a cikin teku. Amma dai ba zai yiwu idan mu yana mu'ayanar yadda al'umma suke kaskanta, yadda rayuka suke salwanta, wai kuma mu zo mu yi tafsiri mu tashi. Ai mun ci amana. Kai, mu yi tafsiri mu tashi, ba mu ambaci abin da ke damun al'umma ba, ai mun ci amana. A ni alkali Zaria ya bani mamaki. Ci shi ya karɓi kaddara. Wata wa ya kaddara maka? Ba wanda ya kaddara maka. Saboda me? Allah cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila. Ƙungiya kake wa aiki ko addini kake wa? Allah kake wa aiki. Ba wata ƙungiya da muke wa aiki, addini Allah muke wa aiki. Ni na sha faɗa wa mutane ce ita Izala mu fa haifan ba aka yi a cikin ta, ba uban da ya sai kore mu. Ko ba haka ba? Saboda akwai sadda na taɓa wani karatu dan har wajen Sheikh Kabiru Gombe na kai ƙara game da na yi karatu sai akan me ake cewa Qur'an, me ake ce mishi, Sai muka ce mu ba ma tare da wannan tsarin da ƙungiya za ta yi. Allah, ba mu da yancin faɗa haka? Muna da yancin faɗa haka, saboda muna ganin akwai darar a cikinta. Ko ba ni kaɗai na faɗa ba, akwai malamai da dama da suke ganin akwai darar, akwai abubuwan da ake so a cimmawa wanda zai iya cutar da addini. Duk da wani abu ne wanda aka a zahiri za ka gan shi mai kyau ne, amma sai muka fahimci abin. Wai sai aka zo wai sai wasu wai na soki ƙungiya. Da haka za mu yi iyaka da headquarter, za mu yi iyaka da duk masallatan Izala. Da ce to ai mu Izala mu haifan maka a cikin ta, ba uban da ya sai kore mu. Shine karatun. Ba shiga muka yi ba bare a ce anwa. To haifan ma aka yi a cikin ta, akwai uban da ya sai kore mu? To sai da wannan abin ya kai ya komo a nan Area 11, Malam Abdullahi ƙarshe ya kira ni, wai an ce in na zo masallaci Area 11 zan yi wa'azi a dakatar da ni saboda wai na soki ƙungiya. Kaga kamar na soki manzo Allah. Malam Abdullahi ƙarshe abin ya bashi mamaki. To ai ni yana bin wa'azzuka na da yake nake yi, kuma ina yi a gabansa tunda shi ne limamin Area 11. To dan me shi ce shi bai taba gani inda na soki ƙungiya ba? Sai ce aka ce mishi wai akan Quran Festival ne. Ce to ai ba ni kadai ba ne na soki abin, akwai malamai da yawa da suka soka. To me yasa nawa zai zama na musamman? A dakatar da ni daga wa'azi. Ko na gaji ya faɗa haka, na ce a kira ɗan agajin, shi ne zai dakatar. Na kalle shi na ce yanzu kai ne za ka dakatar da ni daga wa'azi? Kai ka san ni, kai faɗan agaji ne, ni kuma mai da'awa ne. Wake gaba da wani? Wace gaba da wani? Saboda kai ka hana dubbunan al'umma amfana, a hana ni wa'azi, kai ka kawo ni? Malam Abdullahi ƙarshe ce a diya haƙuri, a diya haƙuri, a diya haƙuri, a bar magana haka. Ce to shine mu duk inda ka gan mu wallahi ba ma makauniyar biyayya, kuma ba ma kungiyanci, amma muna ƙungiya. Kuma duk abin da muka gani mai kyau za mu yi magana, duk abin da muka gani mara kyau za mu yi magana, abin da muke mai kyau za mu yi supporting. Amma ba wani mutum da muke makauniyar biyayya in ba manzon Allah ba. Kuma ba wani wanda zai kira mai ce wai akan matsala ta al'umma da tsaro saboda wai yana da shugabanci na ƙungiya ya ce kar mai magana ba. A ba zai yi.